Ba mu yadda ba. Shari'ar ba bi mana haƙƙin mu ake ba. An kashe ɗan uwanmu a shari'ar ba a yi mana komai ba.
A yayin da 'yan sanda suke ƙoƙarin ceton ran wani babban jami'in soja kenan daga hannun dakarun hukumar Karota a harabar ofishin hukumar ta Karota da ke Atowa a Ƙofar Nasarawa, bayan da abokan sojan suka fito da wata sharbebiyar wuƙa tare da farke cikin wani babban jami'in hukumar Karota mai mukamin provost, ta inda har hanjinsa ana gani a waje, sai taguwa da aka sa aka ɗaure cikin, baya ga sauran 'yan Karota da sojan ya raunata su da wukar.
Abokanan sojojin ne aka kama ɗaya daga ciki, su biyu ne akan mashin. Aka kama su, aka to da su ofis. Kafin a to da su ofis, ana rubuta musu offense slip wanda za su to da shi, shaidar an kama su, aka escorting ɗinsu zuwa ofis. So ana cikin wannan, ɗaya daga cikin yaran da aka kama ba shi yake tuka mashin ɗin ba, sai yake yi wa ma'aikatan namu hoto bidiyo, wanda a doka bai kamata ba, ba tsari bane ba. Sai suka to da su ofis. Bayan sun faɗi ga laifin da suka yi, sai suka yi complain cewar wane ya yi musu hoto, gashi nan kuma a cikin bidiyonsa. An duba cikin waya, yana nan. Sai aka tura case ɗin wajen civil defense don me su yi abin da yake shine na doka. Sun zo sun yi belin mashin ɗinsu, an sallame su, sun babba da haƙuri, sun tafi. Su yaran sojojin da suka gayyato suka zo, sun je fita daga gate, akwai receipt da aka ba su wanda sun biya tare, an sauƙaƙa musu tare ta sun biya. Sai zamanto sun yaga tun a cikin gidan kafin su je bakin gate. Kuma doka ne, ba za ka shigo ba sai an yi checking information na abin hawa da ya shigo. Sannan ba za ka fita ba sai an yi checking outgoing information na ka biya, ga receipt nan ka biya, ka nuna shaidar, sannan za ka fita. Eh, mashin naka ne, ka biya kuma za ka fita. To an tambaye su akan wannan abun, sai suka ce su ba za su bayar ba, sun yaga. Sai aka ce to ku koma gurin su. Sai ya zara wukar shi ya buga masa. Ana haka zai ƙara bugawa, sai wani ya riƙe wukar a hannunsa a cikin ma'aikatan mu, shi ma ya zuge masa hannu. Ragowar abokanan nasu sai suka gudu, su abokanan sojan. Sai aka kama guda ɗaya. Sannan mashin ɗin da aka yi beli yana nan, yana hannun hukuma. Kuma abin da muke so daga kan gwamnatin jiha har kan gwamnatin Najeriya, ya zamanto yau wannan abin ya zamanto shine na ƙarshe. Kullum cikin wahalar da ma'aikatanmu na Karota ake.
Akan idona na ga lokacin da sojan ya gora wata jami'ar Karota mari tare da fito da wannan wuka, inda ya fara aika-aika a harabar ofishin hukumar ta Karota.
Sai na zo na same shi, na ce, "Haba dan Allah malam, kamda menene yake faruwa?" Kawai daga hannunsa sai ya wanka min mari. Yana wanka min mari, raguwar suka gani, yan Karota mu suka gani, sai suka taso suka yi mai magana, suka ce ai bai kamata ba. Sai yake cewa da a kira mai raguwar sojojin. Shi ma ɗayan kawai sai ɗayan ya zaro wuka, yana zaro wuka, shi kuma ɗayan ya ɗauko wannan sandan na golf ɗin nan sai ya fara duka da shi. Shi kuma ɗayan sai ya zaro wuka, da ya zaro wuka sai ya caka a ɗan Karotan mu da ya zo zai mai magana, ya caka mai a ciki, hanjinsa ya fito waje. Raguwar suka rirriƙe shi, ya yanke ɗayan ma shi ma a hannu.
Amma ku me wanne mataki kuka ɗauka? Ku ba ku yi ƙoƙarin ku riƙe shi ba?
Ni na bi shi da gudu, da na bi shi da gudu shine sai ya haure nan gurin.
Abubakar Ibrahim Sharaɗa shine mai magana da yawun hukumar Karota a jihar Kano.
Mu kira ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya taimaka ya shigo wannan al'amari, duba da irin hali da cin kashi da musamman jami'an tsaro irin na sojoji suke wa jami'an mu a wannan jiha a bakin aiki, duba da irin yanayin abubuwa da suka riga faruwa a baya wanda aka riga yi mataki-mataki, har da lokacin da aka rasa ran jami'inmu wanda a bakin aiki sojojin nan suka halaka shi. Ga kuma abubuwan nan suna faruwa akai-akai, wanda gashi sun zo domin an kama su sun aikata laifi, bayan an zo sun gabatar da kansa a matsayinsu na sojoji sun shigo.